Rajim. Jama'a masu kallon mu a ko'ina, muna tare da wani bawan Allah mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin birnin Zaria. Da farko za mu so mu ji sunanka da lakabinka daga bakinka.
To, auzu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Sunana dai Ahmad, amma ana lakabi da Garkuwa Mai Bege.
Ahmad Garkuwa Mai Bege. To, a taƙaice za mu so mu ji takaitaccen tarihin wane ne Ahmad Garkuwa Mai Bege.
To, shi Ahmad Garkuwa Mai Bege haifaffen garin Zaria ne a gundumar Tudun Wada. Kuma a 1970, shekara ta 1970 kenan. Kusan shine shekaran da aka haifan. Sannan ina zaune a Makarfi Road, wadda ake ce ma layin Labadiya.
Na'am. To, maganan karatu daga ina aka fara, ina aka tsaya?
Karatu dai alhamdulillah mun fara shi daga gida wurin mahaifa. Sannan kuma muka intikali muka tafi makaranta ta zamani bayan mun kammala da karatun allo da islami. Muka tafi makaranta ta zamani wadda iyaye da suka kai mu a lokacin. Mun je garin Hadeja, a nan muka fara karatu na zamani tun daga aji 1 zuwa 6 a makarantar kwana. Ana ambaton makarantar Arabic Teachers College.
Arabic Teachers College Hadeja.
Eh, Hadeja. Sannan kuma bayan kammalawa muka zo muka fara, muka yi diploma a nan ABU. Bayan nan kuma aka shiga aiki da bakin gwargwado da kuma sana'o'i.
Na fahimta. Wato kayi aikin gwamnati kenan ko kana kan aikin gwamnati?
Ina kan aikin gwamnati, ina aiki da hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kaduna a yanzu.
UBA kenan.
Yawa.
To, sai kuma za mu so mu ji shin wannan harka na yabon manzon Allah kamar daga yaushe aka fara? Shin daga girma ne aka shige shi ko ya kai shekara nawa haka da fara wannan?
Gaskiya harka yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba daga girma aka shige shi ba. An shige shi tun daga halin yarinta, aka taso samartaka har zuwa yanzu kuma ba a bari ba. Dan tun daga islamiyu aka fara ta kuma ana ta yi har zuwa yanzu da nake magana da kai.
Alhamdulillah. To, ka iya kana da ƙididdigan waƙoƙi ko ana yin su ne ba ka da ƙididdiga ka iya cewa ina da waƙoƙi kaza da dai a duniya?
Gaskiya ƙididdigan sai dai a kiyasi. Ba zai yiwu a ce ana da adadin kaza ba.
Guda kaza ba. Na'am.
Domin a baya a yadda muke tsarin waƙoƙin muna makarantun islamiyu, dole sai an kai ga malamai sun tantance sun duba a ce to ka je ka yi. To kuma har aka taso tun da akwai iyayen gida, su ma ba a bar su ba, dole sai an kai ga su, su ma sun duba, in sun baka izini ka yi, ka yi.
Haka aka ce.
To amma bisa ƙididdiga aƙalla a yadda yara suka fara tattara waƙoƙin a rubuce, ba za a gaza samun kamar 100 da wani abu.
Alhamdulillah. Waki alhamdulillah. To, za mu so ɗaya daga cikin waƙoƙin ka ɗaukan mana guda ɗaya, mu ce bakan damiya ko ka zaɓa kai kai mana guda ɗaya.
To, bakan damiya, to dukansu dai bakan damiya inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake dubawa.
Kowanne waƙa na manzo Allah bakan damiya.
Yau ba ma cewa wata ta yi ko wata ba ta yi ba, amma wadda aka yi shura a kanta kuma ake kai ita ce a waƙar da nake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nakan ce mu gode Allah ko wanda ya yi mu da so da ƙauna ga ɗaha ɗan Amina.
Alhamdulillah. A ɗan rera mana baiti biyu.
To, na yi tunani da za ya raya raina, na tsara waƙa nake nufi da kaina, a kullum na ganta a tsakankanin idona, yabon ma'aiki ya cika na cikina, jini da tsoka gaba ɗayan jikina.
Mu goda Allahu
wanda ya nufe mu da ƙauna ga ɗan Amina.
Da da so Lallai hasken fitowar sani ya haskaka mu, kai ruwan bayaninsa ne ya tsarkake mu. Aiki da sannarsa ce ta ɗaukaka mu, ƙaunarsa ni kam tana da kyau gurina.
Aha. Mu goda Allahu
wanda ya nufe mu da so da ƙauna ga ɗan Amina.
Daha. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Lallai wannan waƙa mun santa tun muna yara. To, akwai manyan sha'irai waɗanda a iya cewa madubi ne a wannan harkar, irin su Maulana Sharif Rabi'u rahimahullah, da irin su wato Uwan Rufai Ayagi wanda ya rasu da sauran manyan sha'irai.
Gaskiya ne.
Shin yaya alaƙar ka da su, ya kuma ka kasance a tare da wa'innan manyan sha'irai?
To alhamdulillahi, gaskiya akwai alaƙa wadda ba ta abokantaka ba ce, ta iyayen gida ce alaƙar mu. Saboda musamman Maulana Sharif Rabiu Usman Baba tare da amininsa na jiki, wato Alhaji Ahmad Rufai Ayagi. Kusan gaskiya mun bi su matafiya ce kuma shayar mu ce. Wanda hakika shi Alhaji Rufai Ayagi kusan mai gida ne a gurina.
Allahu akbar.
Kamar yadda na gaya ma a baya, malamai suna duba waƙoƙinmu da sauransu. To hasalan na fara da halifanci daga gurin shi.
Allah, okay, waƙoƙinsa akan buga.
Yau kuma in na yi rubutu ko na abin nan sai na bashi.
Allah.
Shi yake dubawa, in ya ce to a je a yi ko a fitar, sai in tafi. To kuma ya nuna mana girmama dukkan wanda yake masoyin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai nuna mana ƙi ko hasada ko bambanci ba.
Bambanci.
Saboda haka muke kaddara kowa. Kazalika Sharif Rabiu Usman Baba, tunda muka tsoma kafa a Shu'ara'u muke bi har kawo wafatinsa, ba mu ja baya ba, kuma muna nan tare da shi.
Alhamdulillah.
Halifansa da yake na yanzu wato muna zumunci, muna komai. Sanadin mahaifinsa an yi zama na amana, na lafiya da biyayya na gaskiya.
Alhamdulillah.
Wannan shine kusan abin da zan ce alaƙa tsakani.
To kamar wani abu ne ka taɓa haɗuwa da shi na alheri wanda ba za ka manta ba a wannan harkar?
To alhamdulillah, kafin in baka wannan ansan na yi mantuwa guda ɗaya. Akwai amininsa da yake tsakiya. Shine Alhaji Bashir Ɗandago.
Ah, Bashir Ɗandago.
Wanda shi yana nan a raye har yanzu. Kuma shi ma alaƙa ce mai ƙarfi.
Alhamdulillah.
Dan saboda biyayya da bi da muke yi ma, shi bai ɗauka shi mai gidan ba ne, amma mai gidanmu ne.
Allahu akbar. Bashir Ɗandago.
Yana nan yauwa, Bashir Ɗandago yana nan, ya ɗauki mu abokai. Amma gaskiya ba haka ba ne Mai gida ne sosai da sosai shi ma.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske. Sai menene kai magana?
Tambayar da na yi akan alheri da aka samu, meye ba za a iya manta da shi ba?
Gaskiya suna da yawa. Suna da yawa gaskiyar magana. Alhairai ba zan iya cewa ga adadinsu ba. Amma mafi muhimmai daga ciki gaskiya, ban mantawa na samu mota a cikin wannan tafiya, kuma na samu gidan da nake ciki.
Allahu akbar. Harkar Alhamdulillah.
To kaga al'amari yau.
Ai ko an samu ƙwarai kuwa.
To kuma insha Allahu muna kaddara rabon bai ƙare ba.
Bai ƙare ba, ƙwarai kuwa.
Ana nan ana yi.
Insha Allah akwai ziyara.
Yauwa, akwai ziyarori ƙwarai da gaske.
Cikin masu kallon mu a duniya wani ya ce to wannan sha'irin ya zai tafi rauda, ai kawai sai ka ce
Alhamdulillah, Allah ya dan mana da haka, Allah ya dan mana da haka.
To alhamdulillah, kamar a wannan zaka iya tuno waƙar da ka fara ta farko a rayuwarka ne ban manzo Allah, ko an manta ta abin yake?
Allah ya dan mana da Gaskiya waƙar da ni ta farko, ta farkon ita ne wadda kusan na rera ma.
Allahu akbar.
Domin ban mantawa muna Islamiyya aka ba da assignment a je A yi waƙoƙi.
A yi waƙoƙi. Irin na Islamiyya.
To na je na rubuta na kawo, aka yi gyare-gyaren da za a yi, sai aka ɗauke ta ta zama samfur a maulidin da makarantar take yi.
Na fahimta.
To kasantuwar haka a wannan lokaci sai ta fita, sai ta zama ta yi haske kuma an karɓe ta, yara da manya, malaman ma da suke karantar da mu duka, ta zama ita ce madubi a wannan
Suna yi. Kamar wannan zaka iya tuno zai kai shekara nawa estimate haka?
Gaskiya shekarun suna da ɗan yawa, za ta kai kusan 30. Gaskiya.
Muna yan takurkurai kenan.
Tana ta kai 30 da wani abu.
To a ƙarshe wata shawara kake da shi wanda zaka ba sha'irai in general gaba ɗaya?
To gaskiya shawara ce guda ɗaya tak, a sa ikhlasi wanda aka dosa ake yi don shi.
Yi don Allah.
To gaskiya a mai da hankali don Allah, don manzon Allah, domin abin ya zamanto da ɗan wani rashin jin daɗi da akasarin sha'irai suka mai da hankali a kan shi. Bisa ban san laruri ne na zamani ko kuwa abin ne ya taho haka. To amma dai almuhimmu in ka sa ikilasin nan yi don Allah, don manzon Allah, to kaga za ka je tsuntsu biyu ne da dutse.
Ƙwarai kuwa.
Can an karɓa kuma ga tagomashin duniya ana samu, a cire kuma hasada.
Ƙwarai kuwa. Alhamdulillah, hasada.
Gaskiya shine abin da zan yi kira a gurin sha'irai gabaki ɗaya a yanzu haka.
To yanzu kafin mu rufe, zan so ka samu wata waƙa cikin waƙoƙinka guda ɗaya ka rufe mana da ita. A kafin nan ka faɗa masu sauraro lambar waya da kuma ƙila inda in za a neme ka idan hakan ta buƙata.
Ku bari ɗaga cikin Ahlul Baiti, ɗauki waƙa ta Sayyidina Ali.
A fara ba mu lambar wayan sai a rufe mana da baiti.
To lambar waya na ga ta nan kamar haka: 080 68 08 6999, Na maimaita ko ya wadatar?
Ya wadatar, yanzu sai a yi mana wata baitin.
To, auzu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Sayyidina Ali ango gun Fadima.
Sayyidina Ali Fadima.
Angogon
Farko Rabbana ta'ala ya kaliki, mai kowa da komai, tabaraka raziki.
Ali.
Kai ne kai maɗinki, ka kage masassaki.
Ali.
Kai roƙo gare ka, ƙaro mani hikima.
Sayyidina Ali.
Ali.
Sayyidina Ali.
Ali.
Sayyidina Ali angogon Fadima.
Ya Sayyidina Ali, sirki gunu Mustapha.
Ali.
Har ne in ya ganka kuma sai yaran kwafa.
Ali.
Ko har yayi karo da kai sai ya tallafa.
Ali.
Saka shi a makara, duniya yayi sallama.
Sayyidina Ali.
Ya Ali.
Sayyidina Ali.
Ali.
Sayyidina Ali angogon Fadima.
Haka kadari gidan lazim.